الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da ƙarfin ikonsa ya kama wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci wannan wata mai alhorma na Ramadan. Watan da bayan Allah suke samun falaloli daban-daban, watan da ya kamata a ce an ƙasƙantar da kai, an koma an maida al'amari zuwa ga Allah. Wata ne da duka yara da ƙanana da manya suke tsaye su ga sun yi abin da zai kai su ga samun rahamar Allah, kuma suke tsaye su ga sun hannu daga abin da zai hana su samun rahamar Allah. Babu shakka a al'ummar musulmi wajibi ne duk abin da zai zama munanawa ga wani cikin wannan wata mai alhorma mu ga mun hane shi. Daga cikin matsaloli da yanzu ake fuskanta kuma ake ciki gab da Ramadanan nan da kuma cikin Ramadanan in ya zo, shine yawan kaɗe-kaɗen da ba gaira ba dalili, da yawan buga wannan knockout da yara ke yi suna tada ma mazaje da mataye da tsahi gida na gida wato hankali. Wannan zai samu hankali lalle ci wannan wata mai alhorma da ma wajen watan. A lalle ne iyaye su tsawata ma 'ya'yansu dukkan wani abu da zai tada hankalin al'umma da kuma duk wani abu da ba zai zama ya zama alkhairi ba ne ba ga al'umma. Su kuma kautar da yaransu daga barace-barace da abubuwan da ba su dace ba. Kowa ya tsaya ma Allah, ya dogara ga Allah, ya ci gaba da addu'a, ya kuma roƙi Allah samun rahamarsa da falalarsa da albarkarsa. Insha Allahu Allah zai buɗa masa, shi ma ya waye gari shi ke yi ba jira yake a yi masa ba. Irin waɗannan buga knockout yake samun kira ga gwamnati da al'umma da unguwanni da gidaje cewa a samu wasu masu hankali su tashi tsaye su ga sun hana wannan abubuwa da ake yi don tada hankalin mutane babu gaira babu dalili, musamman ma yanayin da muke ciki yanzu, wanda wani lokaci kamar yau an tashi da iska, a bugawa yana iya sa wato gobara wasu wuraren su tashi, ko kuma a samu wasu matsaloli makamancin wannan. Wurare da dama an samu gobara sanadiyyar wannan bige-bige na wannan knockout da ake yi da kuma abubuwan da ba su dace ba. Ƙara jawo hankalin matasa su ji tsoron Allah, su rabu da duk wani shaye-shaye da duk wata ɓanna. Kada su bari wannan wata mai alhorma ya zo ba tare da sun samu kusanci ga Allah ba, don shi Allah babu ruwansa. Idan ajali ya zo, ba ruwan shi da kai matashi ne, ba ruwan shi da kai babba ne, ba ruwan shi da kai yaro ne, ba ruwan shi da kai tsoho ne ko lattijo, ko kai malami ne, ko kuma kai mai kuɗi ne, ko kai mai mulki ne. Da ajali ya zo, mutuwa za ta yi gaba da mutum. To gara mutum ya tanaji abin da ya kamata ya tanada kahin wannan ajali ya iso zuwa gare shi. Wato wajibi ne mu yi tanaji mai kyau ta hanyar yawan ibada. Mu sani cewa annabi mai tsira da aminci Allah yana cewa da za a saka ɗan adam cikin kabari, a maido mai ransa, sai a tambaye sa, yanzu me kake so a yi maka? Inda za a maida ka duniya, me kake so a yi ma? Sai ce, da za a bani aron rai yanzu na komawa duniya, to da zan so a kai ni in yi koda nafila raka'a biyu kacal, a sake maido ni na, saboda abin da ya gani na falala aikin alkhairi da kuma yankewa aikin alkhairi yanzu ba yadda zai yi shi, ya zo inda bai yiwa. Na wanda muke kira ga al'ummar musulmi, kowane ya zage damce ya yi abin da zai samu rahamar Allah a cikin wannan wata mai albarka da bayan wucewarsa da kafin sama.
Saboda lokaci za mu takaita a nan, sai kuma Allah ya haɗa mu a wani lokacin mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa mu cikin aljanna, ya kare mu daga shiga wuta, ya kuma sanya albarka ga rayuwarmu da ta iyalanmu duka gaba ɗaya, ya kawo ɗumbin arziki da walwala da kwanciyar hankali a cikin jihar mu ta Katsina da arewacin ƙasarmu da ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.